Akwai rasuwa da aka yi mana ta babban malaminmu a wannan jiha mai albarka, wanda malami ne na nahiyar Afirka baki ɗaya, domin duk ma'abuta kallon Afirka TV yana daga cikin wajajen da yake ba da gudunmawa sosai da sosai, Malam Abdullahi Muhammad Yan Kaba, Dr. Abdullahi Muhammad Yan Kaba, wanda jiya Allah maɗaukin sarki ya masa rasuwa. Kamar yadda na ji Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa lafiya, yake faɗa, iyalansa sun sanar da shi ko makusantansa sun sanar da shi, Malam Abdullahi Yan Kaba ya rasu yana sallar asuba. A tahiyar ƙarshe ya rasu, ba a ma san ya mutu ba sai da aka ga zama ya yi tsawo sannan aka gane ya rasu. Muna godiya ga Allah akan irin waɗannan alamomi da albishir da Allah yake nunawa ga Ahlus sunna. Kowa ya san mutuwar Malam Jafar, shi ma yana sallah asuba a cikin sujjada, kuma aka harbe shi harbi na zalunci, zulman wa uluwan. Mutuwar Malam Albani, ya dawo daga karatun hadisi, yana kan hanyarsa ta komawa gida, shi ma aka tare shi aka yi masa kisan gilla, zulman wa uluwan. Na san da yawan ku kun ga lakca cikin lakcocin Dr. Aminu Dina Abubakar, wanda wata rana ya yi lakca ya gama ya ce, "Allah ya sa ni da ku mu mutu a Madina." Kuma Allah ya amsa masa, ya kai shi Madina, ya kashe shi a can. To sannan ga Malam Abdullahi Yan Kaba jiya jiyan nan, wanda a shekaran jiya ake bani labari ya halarci taron rufe daura a masallacin Tudun Murtala, in ban manta ba. Duk yawancin malaman da aka gayyata Allah bai ba su ikon zuwa ba, amma shi Allah ya kaddara masa zuwa. Wanda na ga Suraja na Gigime yana faɗa, yana posting ɗin hotunan da ya yi masa a wajen taron daurar, bai ma san ya rasu ba. Sai ake sanar da shi, to posting ɗin fa da kake na hotunan malam jiya da ya yi a wajen taro, to kuma ka ƙara da Allah ya ji kansa. Da haka yake rubutawa. To wannan alhamdulillah, wannan yana nuna kyakkyawan ƙarshe da Allah yake yi wa Ahlus sunna, ba wai dan gori ba, tahaddusan bi ni'matillahi. Ba wani malamin Ahlus sunna da ya zo mutuwa yake cewa, "Allah ƙara min minti 2 ko minti 3. Allah ƙara min minti 2 ko minti 3." Wanda malamai suna faɗa a cikin salon zance irin nasu, yamutu mar'u ala ma asha alaihi wa yub'asu mar'u ala ma mata alaihi. Wato cikin alƙawarin Allah, galibi abin da ka rayu akai a kansa Allah yake kashe ka. Malam Albani saboda karatun hadisi ne ma har ake masa laƙabi da me? Albani, na shahararren malamin musulunci masanin ilimin hadisi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. To kaga Malam Albani ya tashi daga karatun hadisi wanda a kansa aka gudanar da rayuwar, aka ɓata lokacin, Allah ya cika masa da wannan. Malam Jafar ko kowa ya sani gwanin Ƙur'ani ne, yana tsaka da karatun Alƙur'ani Allah ya karɓi rayuwarsa. Ina fata an gane. Malam Aminu Dini yana daga cikin masu masaukin masu daura, malamanmu da suke zuwa daga Madina garin Annabi sallallahu alaihi wasallama don yi wa ɗalibai jarabawa da ɗaukar su da ba su guraben ƙaro ilimi a ƙasar Saudi Arabia, musamman a jami'ar musulunci ta Madina. To shi ma sai Allah ya cika masa a Madina don wannan abu da ya rayu a kai. To wannan dai yana nuna maka cewa ba wanda ya kai Allah alƙawari. Kai masa alƙawari, ya maka alƙawari. Aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. Ubangiji ya ce ku cika min alƙawari na in cika muku naku. Da haka in dai kai wa Allah alƙawari, to Allah baya saba alƙawari. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Da haka waɗannan malamai namu da ma wasunsu, muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su jannatul firdausil a'la. Allah ya haɗa su tare da masoyinsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma'an nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa, wanda suka rayu suka yi ta faɗa da mutane ba dan abin duniya ba, aka zage su, aka ƙi su, aka tsangwame su ba dan komai ba sai dan kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya haɗa mu da su a aljannar firdausi, muna masu makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mu kuma da muka yi saura, Allah maɗaukin sarki in tamu ta zo ka samu cika da imani.
Malam Abdullahi ‘'Yan Kaba, Allah maɗaukakin sarki ka kula masa da zuri'arsa, ka kula da bayansa, ka zama halifansa a cikin iyalinsa, ka haɗa masa kansu, ka ɗora su akan turba madaidaiciya irin yadda ya rayu tare da su, sama ma da haka, irin yadda ya rayu wajen kira zuwa tafarkinka da sunnar annabinka don tarbiyyantar da al'umma. Allah ka tarbiyyantar da zuri'arsa bayansa.